Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 50 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Sarki Baharu Zaman da Barhuza suka ƙara zage damtse iya ƙarfinsu don ganin kowanne su ya samu damar hallaka ɗayan, amma sai abu ya gagara. Sai da sadaukan biyu suka shafe sa ɗaya da rabi, ɗayansu bai samu nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya matuƙar fusata su kenan, don haka babu shiri kowannen su ya ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki kamar zakaru. A wannan lokaci ne Sarki Baharu Zaman ya sake lura da yanayin filin yaƙin, take kuwa ga an yi wa dakarunsa mummunar barna, an kashe sama da kaso 1.5 cikin kaso ukunsu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan kuma ya ƙara fusata shi. Kafin Barhuza ya yi wani yunƙuri, sai Sarki Baharu Zaman ya falfalo da azaban gudu zuwa kansa yana mai kwarara uban ihu irin wadda ke firgita dubunnan mazaje a filin daga. Ko daga nan haka sai ma Barhuza ya taso masa yana kururuwa. Wannan karan babu wanda ya yi tsalle sama cikinsu, sai kowannensu ya yi wata irin katantanwa a ƙasa ya kai hari cikin shammace. Cikin sa'a kuwa sai suka samu nasarar yankar junansu a lokaci guda. Shi dai Sarki Baharu Zaman akan ƙirjin Barhuza ya lafta masa yanka, take wurin ya dare, jini ya tsartuwa. Shi kuwa Barhuza akan cinyar Baharu Zaman ya sare shi, take naman cinyar ya buɗe, shi ma ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Bahiri kowannensu ya ja da baya yana mai dafe raunin nasa. Lokaci guda kowannensu ya sa hannu ya yage rigar jikinsa ya ɗaure rauninsa ta maudan tsaida jinin. Sannan suka sake ruguwa zuwa kan juna suka kacame da masifaffen yaƙi a karo na biyu, amma a wannan karo sai labari ya sauya saboda duk su biyun sun sauya salon yaƙin su, sun haɗa da kai naushi da bugu da hannu da ƙafa. Nan da nan suka fara haɗa wa junansu jini da majina. Babban abin da zai ɗaure wa mutum kai shine yadda jaruman biyu ke iya jure naushi da bugun junansu, duk da cewa kuwa suna jigata. Duk wannan abu da ke faruwa, sauran dakarun yaƙin na ta ɗauki ba daɗi ba su fasa ba, amma kuma an kusan cin ƙarfin dakarun Sarki Baharu Zaman. Lokacin da Barhuza ya ga ƙarfi ya zo tsaye tsakaninsa da Sarki Baharu Zaman, kuma ya fahimci cewar a koyaushe za su iya yin ragas ko kuma ɗaya daga cikinsu ya samu nasara hallaka ɗayan, sai ransa ya ɓaci ainun. Ya tuno da irin daɗewar da ya yana ta yin wannan shiri don cika burinsa da kuma maƙudan kuɗaɗen da ya kashe akan wannan manufa, sai zuciyarsu ta kama ta farfasa. A daidai wannan lokaci ne kuma suka sake samun nasarar yi wa junansu rauni, har ta kai cewa lokaci guda duk su biyun sun faɗi ƙasa. Suna faɗuwa sai suka miƙe tsaye zumbur, a tare suka ci gaba da sabon artabu duk da cewa jini na zuba a jikinsu. Kafin cikar daƙiƙa 120 sun sake samun nasarar yi wa junansu rauni a karo na uku. Kafin su faɗi ƙasa sai Barhuza ya hammaci Sarki Baharu Zaman, ya danko ƙasa ya watsa masa a fuska, kuma ya tsalle sama ya doki ƙirjinsa da ƙafafu biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da Sarki Baharu Zaman ya yi sama tamkar an janye shi da majajjawa, sannan ya faɗo ƙasa bisa gadon bayansa yana aman jini. Shi kuwa Barhuza sai ya dako tsalle sama daga inda yake, ya ɗaga takwabin sama yana mai riƙe ta da hannu biyu da nufin ya tsire Sarki Baharu Zaman. Ƙiri-ƙiri Sarki Baharu Zaman yana gani cewar kashe shi za a yi, amma ko motsin kirki ya kasa saboda ko kaɗan babu sauran kuzari a tare da shi, da haka tuni ya sadakar da rungumar mutuwarsa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Barhuza ya ji an doki fuskarsa da wani irin wawan bugu irin wanda bai taɓa ji ba a lokacin da saura bai fi kamu ɗaya ba tsakanin takwabinsa da tumbin Sarki Baharu Zaman. Take faɗi ƙasa can baya nesa da Baharu Zaman, ya ji kamar ƙugunsa ya ɓalle sakamakon faɗuwar da ya yi ƙasa tim babu shiri. Cikin tsananin galabaita da matuƙar mamaki, Barhuza ya yunƙura ya miƙe tsaye a fusace domin ya ga wanda ya masa wannan wawan naushi. Ai kuwa sai arba da jarumi a tsaye a gabansa ya duro daga kan dokinsa, ko zare takwabinsa bai yi ba. Ba wani ba ne wannan jarumi face Nusubul Ashman. A daidai wannan lokaci ne aka gama da gaba ɗayan dakarun Sarki Baharu Zaman, ya zama na cewa babu ɗayansu a tsaye a raye, duk sun zama a gawarwaki. Ko da dakarun Barhuza suka ga abin da aka yi wa shugabansu, sai suka yi wa jarumi Nusubul Ashman ƙawanya da nufin su afka masa kuma su ƙarasa kashe Sarki Baharu Zaman. Ko daga nan haka sai jarumi Nusubul Ashman ya ta karkare kwarara kabbara mai ƙarfin gaske wacce ta ratsa dakarun ta firgita su, amma saboda baƙar zuciya irin ta kafirai sai suka yi kundin bala suka afka masa duka. Kai ciwo tsautsayi ba a masa rana lokaci, ba a masa lokaci, kuma shi rai wa'adi gare shi, inda ya cika ba makawa sai an tafi.
Nan take jarumi Nusubul Ashaman ya zame waɗannan dakaru guguwar annoba, ya zame musu alaƙaƙai, domin duk inda ya sa gabansa sai dai kaga maza na zubewa ƙasa matattu, tamkar ana sassabe a gona. Duk yawan nasu sai ya zamana na banza, domin wata irin gagarumar jarumtaka ya riƙa yi wacce shi kansa ya san ba shi da irinta, kawai taimako ne daga Allah. Babu yadda dakarun ba su yi ba a kansu murƙushe shi da ƙarfin tsiya, amma sai suka kasa. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a ƙare kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.